أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai da ya sake ba mu daman haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, 4 ga watan Jumada Rabi'u Thani na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan tara na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A cikin karatun wannan littafi na Suwar min Hayati Sahaba, littafin da ke karantar da tarihin rayuwar barade mazaje waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu da komai da suka mallaka domin tabbatar da cewa musulunci ya kai gaci, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa duk inda ake buƙata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaƙa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna cikin karatu na uku kenan, karo na uku kenan a cikin rayuwar sahabin manzon sallallahu alaihi wasallama Abul As bin Rabi', wanda yake shine sahabi na 45 a tsarin jerin sahabban da shi wannan mai littafin ya kawo tarihinsu. Abinda muka ji na ƙarshe dangane da Abul As shine bayan an samu an fanshe shi ta hanyar magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma Makka tare da ɗaukan sharaɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana komawa lallai ya sako Zainab ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya cika wannan alkawari, ya haɗa ta da kanan sai rakota wanda yake maharbi ƙwarai da gaske. Mun ji duk waɗannan abubuwa, ina jin duk ba sai mun sake maimaita su ba. To har kuma ya dai cika dai wannan alkawari. Bayan haka tafiya na tafiya, yana kan wata tafiya ta kasuwanci zuwa Sham da ayari na raƙuma da masu kora su wajen mutum 170 da raƙuma kusan 100 da kayayyaki na kasuwa. Wata sariya, wata ƙaramar runduna da manzo sallallahu alaihi ya tura, suka cin masu, suka kama waɗannan mutane 170 ko da hai, sa'annan suka kora waɗannan raƙuma. Shi kam Abul As ya samu ya tsira. Bayan da ya tsira, hankalinsa a tashe, ya rasa yadda zai yi, ya samu dabaran cewa to bari ya ɗan yi shigan burtu, ya ɓadda kama, ya shigo Madina, ya je ya samu Zainab ɗayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce take matansa. To ya samu ya shiga har ya kai inda take, ya magana da ita ga abin da ya faru, saboda haka nan yana buƙatar taimakonta. Ana nan to nan wurin muka tsaya inda ya nemi mafaka, asylum kenan, na cewa a bashi kariya kada a kama shi ko kuma kada a kashe shi. Nan muka tsaya shafi na 378. Za mu tashi a sakin layi na ƙarshe. Walamma kharaja ar-rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi li salatil fajr. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito domin sallan asubahi, Wastawa qa'iman fil mihrabi, makin Allah sallallahu alaihi wasallam ya daidaito a tsaye fil mihrabi wajen jagorancin sallah. Wa kabbara lil ihrami, yayi kabbara harama kenan an tada sallah. Wa kabbara nasu bi takbirihi, sa'annan duka sahabbai mamunsa su ma suka yi kabbara harama suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sallah. Sarakat Zainabu min suffatin nisa'i wa qalat, sai aka ji muryar Zainab ta ɗaga murya ta can ɓangaren mata inda mata suke sallah, sai take cewa: ayyuhan nasu, ana Zainabu bintu Muhammadin wa qad ajastu Abal As fa'ajiruhu. Falamma sallama an-nabi sallallahu alaihi wasallam min as-salati iltafata ila an-nas wa qala. Ga abinda Zainab ta ce: ya ku mutane, ana Zainab, ni ce Zainab bintu Muhammadin, diyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana diyar Annabi. Wa qad ajastu Abal As, ina sanar da ku cewa na bayar da mafaka ga Abul As, fa ajiruhu, saboda haka nan ku bashi mafaka, ma'ana kar wani ya ganshi ya kai mai hari, saboda dama an san cewa ba musulmi bane shi, an san cewa ya tafi ya shiga cikin waɗanda suka je yaƙin Badar, kuma an yayi sa'a ba a kashe shi ba, ya samu kansa a cikin fursunoni saboda damar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bayar na cewa a fanshi kowa ya fanshi kansa da adadin dukiyar da manzon sallallahu alaihi wasallam ya yanka, gwargwadon ƙarfin mutum gwargwadon dukiyansa. Wannan ya sanya ya samu kubuta da Zainab ta aiko da abun wuyan da Sayyidatuna Khadija mamanta ta bata a lokacin da suka yi aure da Abul As. To kaga sanin matsayin Khadija a matsayin mai dukiya, wannan ma ya isa ka kaddara irin tsadar abun wuya, kasancewa lallai abun wuya ne mai tsada. Ganin wannan abun wuya kamar yadda muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tausaya ƙwarai da gaske, hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya san cewa lalle abun wuyan Khadija ne. Saboda haka nan ya ce masahabai, ce to gashi nan abinda Zainab ta aiko domin ta fanshi fursunan yakinta, in kun ga cewa za ku sakar mata fursunan yakinta kuma sa'an nan ku mayar mata da abin wuyanta, to shikenan ku aikata haka. Sahabbai suka amsa, suka sake shi kuma suka maida wannan abin wuya. Wannan shine sanadiyan tsiransa. To mun ji cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba shi sharadi cewa yana komawa Makka kawai ya gangamo Zainab da kayan ta saho. Duk wannan mun karanta wannan. To shine da ya samu kansa yanzu bayan waccan kubutar, ya daɗe yana Makka, sai wannan fitan da ya yi zuwa Sham, kuma tafiya ta ɓaci, ba a sa'a ba aka kama ayarin raƙuman da kuma masu kora raƙuman, saboda haka shi kuma ya tsira da kyar, ya samu ya lallaɓo ya kawo kansa wajen Zainab, ya nemi mafaka, ita kuma ta ba shi mafakar siyasa. To wannan magana da Zainab ta yi, shi manzo sallallahu alaihi wasallam bai san cewa Abul As ya sulalo ya zo wajen Zainab har sun yi wannan magana ta ba shi mafaka ba. To falamma sallama annabiyyu sallallahu alaihi wasallam min salat, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallama ya ƙara wannan sallan, iltafata ila an-nas wa qala, sai ya juya wajen mutane mamu, wa qala, sai ya ce: hal sami'tum ma sami'tu, ko kun ji abin da na ji? Qalu na'am ya rasulullah, suka ce na'am ya manzon Allah, mun ji abin da ka ji. Qala wallazi nafsi biyadihi ma alimtu bi shay'in min dhalika hatta sami'tu ma sami'tumuhu. Yace wallahi ina rantsuwa da Allah wanda raina ke hannunsa, wallahi ban san komai ba dangane da wannan abun har sai lokacin da na ji abin da kuma kuka ji.
Ma'ana a lokacin da na ji wannan sauti kuka ji shi, ni ma a wannan lokacin nake sanin cewa har Abul As ya samu ya sulalo, ya samu Zainab, ya roƙe ta ta bashi mafaka. Saboda haka ta bashi mafaka, shine ta wannan sanarwa. Wa innahu yujiru min almuslimina adnahum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ka'ida a musulmai, duk wanda yake ko mafi kankanci, mafi karanci, mafi kaskanci a cikin su, ko kuma wanda yake yafi an fi shi, kowa ya fi shi matsayi, adna, mafi ƙarancin matsayi a cikin musulmi, idan ya ce na ba wane mafaka, to ana karɓa, ana yadda da wannan. To balle kuma ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan kun ga idan an ba Abul As mafaka, ba alfarma aka yi ma Zainab ba, ba wani abu aka yi wanda ya karya doka ko karya ka'ida ba, an yi abin da yake shine bisa ka'idar wannan musulunci. Kuma ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bai da bashin, babu wani bashi a kansa na cewa har sai yayi rantsuwa na cewa ban san wani abu ba, yadda ba ku sani ba daidai lokacin da kuke sani haka nan lokacin nake sani. Ba buƙatar sai yayi haka don ko a gaskata shi ko kuma a yadda da abin da ya ce. Amma me ɗabi'a ce, wata irin ɗabi'a ta musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yanzu ba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wani ɗan kai ba ma shugaba ba, wani wanda yake ɗan jin da ƴan nerori a cikin ajiyun shi da account ɗin shi, shi kanshi zai buga waya ma yana ba da umarni ga DPO ko ga wane ne, ina cewa a sakiwa ne wannan nan criminal ne ma, mai laifi ne, kuma za a sake shi. Balle wannan wanda yake a ka'ida ta musulunci ya cika ka'ida, kuma kowane ne, ko ba Zainab ba, ko wanda bai kai matsayin ta ba, in ya ce na ba wa na mafaka, to an zartar a matsayin abin na musulunci. Man sarrafa ila baitihi wa qala libnati, sa'an nan bayan wannan tattaunawa ko kuma magana da suka da sahabbai, sai ya koma zuwa gidansa, wa qala libnatihi, ya ce ma diyarsa, ma'ana ya ce ma Zainab, akrimi mathwa Abil As wa'lami annaki la tahillina lahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Zainab, to ki girmama shi, ma'ana ki girmama bakuncinsa, a yi mashi liyafa, a kula da shi a matsayin baƙo wanda yake an riga an ba shi mafakan siyasa. Saboda haka nan kare maganan abincinsa, maganan kulawa da shi, ya zama cewa dai an kulawa da shi. Akrimi, ki girmama matsayinsa. Wa'lami annaki la tahillina lahu, amma ki sani cewa baki halasta a gare shi ba. Waccan alaka ta kasancewar ke matarsa ce babu ita, saboda haka nan babu wani abin da babu wata alaka tsakanin. Kun ga wani babban darasi har yanzu. Wannan mutum ne wanda yake duk da yake ba da son sa ya fita ba, amma ya fita an yi yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi a matsayinsa na surukin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya samu ya kuɓuta ta hanyar da muka ambata. Yanzu kuma ya sake shiga hannu, dukiyansa ta shiga hannu da mutanen da suke tare da shi na kasuwanci. Ya zo ya nemi mafaka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da an bashi mafaka. Sannan kuma duk da rashin musuluncin sa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama shi, saboda ai ya zama bako ne, ya zama bako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda diyansa ta bashi mafaka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya faɗi abin da yake na alkhairi idan zai magana, aw liyasmut, ko ya shiru. Na biyu, wanda duk ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, to ya girmama maƙocinsa. Na uku, wanda duk ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, falyukrim dayfahu, ya girmama baƙonsa. Saboda haka kasancewar yanzu Abul As ya samu kariya, Da mafaka daga Zainab, ya zama bako, ya zama bako wanda yake cancanci mai ya cancanci a girmama shi. To ku duba irin wannan ɗabi'a ta musulunci wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora wannan, ya ɗora musulmi a kai. Ka girmama baƙonka, ko da wanda yake ba musulmi ba ne bai zo maka baƙunta kuma ka karɓi baƙuncin nasa, ka bashi masauki, ka bashi abinci, ka bashi ruwa, duk yadda zaka iya jiyar da shi daɗi, ka nuna mashi makarimul akhlaq, ɗabi'u manya na nuna girmama baƙo, ka girmama shi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a masa. Thumma da'a rijal as-sariyati allati akhadhat al-'ira wa asarat ar-rijala wa qala lahum. To har yanzu kuma ku duba wani halin girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai me? Sai ya kira waɗannan dakaru, waɗannan sojoji waɗanda suka kai wannan hari, suka kamo waɗannan raƙuma, suka kamo waɗannan mutane da ke tare da raƙuman, sun mutum 170 a matsayin fursunoni yaƙi. Wa qala lahum, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masu: inna hadha ar-rajula minna haythu qad alimtum. Wannan mutumin, yana nufin Abul As, kun san matsayinsa a wurinmu, ma'ana shine minna haythu qad alimtum, kun san irin matsayinsa a wurinmu, baƙo ne wanda yake diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bashi mafaka. Wa qad akhadtum malahu, kuma kun san cewa kun ƙwace dukiyansa. Fa in tuhsinu wa taruddu alaihi alladhi lahu kana ma tuhibbu, fa kana ma nuhibbu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan za ku kyautata ku mayar masa dukiyansa, to kana ma nuhibbu, to wannan shine abin da muke so. Da Allah duba wannan irin wannan lafazi wanda zai iya zai ba da umarni ya ce kai maza maza ku sake waɗannan raƙuma kuma ku sake waɗannan mutane. Amma mai yanzu sallallahu alaihi ce fa in tusinu wa taruddu alaihi alladhi lahu kana ma nuhibbu. In za ku iya kyautatawa ku mayar masa dukiyansa, to wannan shi muke buƙata, shine abin da muke so. Wa in abaitum fa huwa fai'un, in kuma kuka ki, kuna da zaɓi, in kun ga dama sai ku ki, kar ku mayar masa in kun ga dama, ka fa huwa fai, ya zama mai, ya zama fai'u, ya zama ganima ce, ya halasta a gare ku. Fai'ullahi alladhi afa'a alaikum wa antum bihi ahaqu, ku sani cewa wata ganima ce wadda Allah madaukin sarki ya baku, saboda haka nan wa antum bihi ahaq, kuma ku ne mafi cancanta da wannan. Allah ya magana wannan a cikin Alqur'ani, ma afa Allahu ala rasulihi ko falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin ko kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wama atakum ar-rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Duk irin wannan dukiyar da aka samu, abin da ake cewa fai'u, dukiyar da aka samu wadda yake ba ta hanyar yaƙi ba, wadda kuma aka yi yaƙi aka samu, ita ake ce ganima. To kaga wannan hari aka kai cikin sauƙi, aka kame mazajen, sa'an nan aka kore abin nan dabbobin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna da haƙƙi, in kun ga dama ku kyautata ku mayar masa wannan dukiya, muna son haka, amma in kuka zaɓi cewa ba za ku yi haka ba, ku da laifin komai, kuna da haƙƙin ku riƙe wannan dukiya a matsayin haƙƙin. Allahu akbar. Wani abu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu bal naruddu alaihi malahu ya rasulullah. Kace bal sha'a ya manzon Allah, za mu mayar mashi da dukiyansa gabaki ɗaya. Duba shi kuma wani ɗabi'a irin na sahabbai. Yanzu idan har yanzu a Najeriya ne a ce mutum ya samu raƙumi 100 ko kuma wasu mutane sun samu raƙuma 100, sannan wani ya zo ya ce su maida, ai sai dai a ɓata.
Wallahi ko sun ce sun mayar, can sai sun tafi kan hanya sun karɓi wani abu. Eh? Ko an ce mutum misali an ce a mayar masa da abu kazansa, to kafin ya zama cewa an mayar masa, irin wahalar da zai da kashe kuɗi da zai da kai da komo da zai yi tsakanin waɗanda suke da haƙƙin sakar masa wannan dukiya, to sai abin da aka ji abin da ya kashe. Amma haka sahabban nan suka karɓi wannan magana cikin jin daɗi, suka mayar masa da wannan dukiya. Falamma ja'a li akhdhihi qalu lahu, lokacin da ya zo karɓan wannan raƙuma, qalu lahu, sai sahabbai ga abin da suka ce masa: ya Abul As, innaka fi sharafin min Quraish wa anta ibnu ammi rasulillahi wa sihruhu, fa hal laka an tuslim? Su kuma abin da kwaɗayin su kenan, ba maganan dukiya ba. Suka ce ya kai Abul As, ka sani fa kai kana daga cikin manya-manya masu faɗa aji na Qurayshawa, wa anta Ibnu ammi rasulillah. Abu na biyu, kai dan ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wa sihruhu, sa'annan kuma surikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Mun faɗi wannan kalmar can baya ko? Shi ya sanya larabci ya bambanta da kowane yare. Kaga a Hausa baka da sad, baka da sha, saboda haka in ka tashi a Hausa zaka ce sihiru kawai. Zaka faɗi me? Zaka faɗi wata kalmar daban wadda za ta bada wata ma'anan daban. In ka ce sihiru, kaga kai sihirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fal iyazu billah, kaga magana ta ɓaci. Wa sihruhu, to shi sanya karatun alqur'ani kayi ƙoƙari kaga cewa lafazin kowane harafi yanda ake faɗan shi ka faɗe shi haka nan. Kana canza shi ka faɗi wani abu sai ma'ana ta zama mummunar ma'ana. To fa hallaka an tuslim, suka yi mai tai, suka ce ko zaka musulunta? Kana da irin wannan matsayi, kai abin nan bin dan amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ga kuma kai surukinsa ne, ka taba zama surukinsa, to ko zaka musulunta? Suka mai tai. Kaga wani darasi, manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce a tirsasa mashi ba cewa in har dai kana so a maida maka wannan dukiyar to dole sai ka musulunta, ko kuma su su ce dole sai ya musulunta, saboda Allah ya ce la ikraha fid din, babu tursasa, babu tilas a ce mutum dole sai ya ce ya yi imani. Ah, sai ya ce ya yi imani, abun ba a cikin zuciya yake ba, kafircin na nan a zuciya. In ya ga cewa sai ya yi haka nan za a abun nan zai samu kuɓuta. Wa nahnu nanzilu laka an hadha mali kullihi fatan'imu bima ma'aka min amwali ahli makkata wa tabqa ma'ana fil Madina. Ce to in har zaka karɓi musulunci, to mu kuma za mu sakar maka, za mu baka dukiyanka gabaki ɗaya, kawai ka dinga ka zauna kai shashagalinka da wannan dukiya, min amwali ahli makka, na daga dukiyar mutanen Makka, saboda raƙuman nan da kayan nan na sayarwa ba duka ne nashi ba. Mutane saboda amanan shi da iya kasuwancin shi suna bashi kayan su na kasuwanci, sai an koma ya zama cewa an abun nan an warware. Saboda haka sai suka yi mashi tayin cewa ya musulunta, su bashi wannan dukiyan ga baki ɗaya, ya zama cewa ya zama mallakinsa, ya zaman shi a Madina, wa tabqa ma'ana fil Madina, sannan ka zauna tare da mu a Madina. Kun ji abin da sahabbai suka ce mashi. To za ku ji gashi kuma abin da ya ce, faqala bi'sa ma da'awtumuni an abda dini aljadid bi ghadratin. Yace tir da abin da kuke manta yi a kansa, yanzu kuna so ne in fara wannan sabon, in shiga wannan sabon addini na a matsayin mayaudari, in fara da yaudara. Eh, ma'ana yana kafiri ma bai yaudari abokan cinikinsa ba, sai yanzu yana gab da shiga addinin musulunci kuma sa'an nan ya shiga da musulunci a matsayin mayaudari wanda yake ya ci dukiyar wani. Ku duba wannan abu, bai fi shiga musulunci ba, ku duba, amma Ya san haƙƙi, ya san amana, ya san tsare dukiyar wanda ya bashi dukiya. Yanzu ka ba da dukiyarka ga wanda kake ganin ka yarda da shi ko wani na kusa da kai, sa'an nan ka ɗan kau da kai ko da wata guda ne baka mai da hankali ba, to idan aka zo neman bayani to sai a ji wani labarin daban, sai a ji wani labarin daban. Shekaran jiya na Ahmad ke ce man yake ga wani labarin a wannan program na Brekete Family, an samu wani ɗan kasuwa a Najeriya sun haɗin gwiwa da wani ba Indiya musulmi, yana turo masa kaya, shi ma ɗin ba kayansa ba, kai har ya zama cewa yaudara ta shiga tsakaninsu ba wai ta miliyan ba, billions. Har ya zama cewa mutumin nan ɗan Najeriya baya ɗaukan wayan shi, ya rasa inda zai sa kanshi, can kuma ana mai barazanan ɗauri, ana mai wane ne da sauransu. Ya samu da ya taho a Najeriya, ya taho Najeriya, da ke ya samu ya haɗu da mutumin, da ya haɗu da shi, shi kuma sai ya haɗa baki da wasu jami'an tsaro su ma marasa gaskiya, shi ma mutumin nan ɗan Indiyan shi sai aka kama shi da niyan ma kuma za a halakar da shi. Sannan aka kama wata takarda cewa ya sa hannu ba tare da ma ya karanta menene cikin takardar ba. Kaga in ya sa hannu ma'ana kaman kila wani agreement ne na cewa ba wani abu da tsakaninsu. Kaga ko da kes zai koma a je kotu, to gashi shi da kansa ya sanya hannu cewa babu wani abu, to me ina ma kes. Ya ce yana roƙon alfarma a taimake shi, a mai alfarma guda ya kira mahaifiyar shi. Aka ba shi dama ya kira, ya gaya mata ga abin da kenan. Ta ce to in dai har ya san yana da gaskiya cikin abun nan, ko kashe shi za a yi kada ya sa hannu ga takardar. Wannan ya sa ya ji wani irin ƙarfi ma, ya ji koma me za a yi mashi ba zai sa hannu ba. To wannan fa kenan mu'amala ce. Sa'an nan shi wannan mutumin ɗan Najeriya ɗin a gidan shi wancan ɗan Indiyan ya je bila adadin, ba wanda bai sani ba cikin family ɗin wancan, saboda haka an ɗauke shi kamar wani ɗan gida. Amma ga abin da ya masa, yaudara ba wai ta ƙanƙanar ta billions na kuɗi. To wannan kamar abin da misali ne, tana yiwa duk wanda za a tambaya nan wurin ƙila yana da wani experience na wata amana da ya bayar na dukiyansa ga wani, ko aboki ko ɗan uwa ko wane ne, a matsayin ajiya ko kuma a matsayin haɗin gwiwa na kasuwanci. To sai dai labari, kowa zai iya ba da irin nasa labarin. Wani in ka ji sai ka ji kamar kanka zai fashe saboda cin amanar ya wuce misali. Amma yanzu Abul As bai shiga musulunci ba, amma kyakkyawan ɗabi'ansa na amana wadda ya ɗauka na waɗannan mutane da suka bashi dukiya ya sanya ya faɗi wannan magana fa. Ana fa so a yi mashi alfarma fa, amma har saboda ƙarfin amanan da ke zuciyarsa har ya iya mai da wannan magana na cewa tir da abin da kuke mani bayani ko kuma kuke kira na zuwa gare shi, kuna so in shiga sabon addini, ma'ana wannan addinin musuluncin da kuke so in shiga, kuke gayyata na da shi zuwa gare shi, alhali in fara shi a matsayin mayaudari. Mutum nawa ke zuwa masallaci ya ce ya musulunta? Dan sun san cewa wani lokaci ana ɗan harhaɗa abubuwa. Yana musulunta life kam na wurin, kana zuwa gwarin fa sai ka iske cewa zai sake wani musulunci, kana zuwa wusa sai ka iske cewa shi din ne ya sake wani musulunci. Haka nan zai ta musulunta, zai ta musulunta. Kuma in aka ce a sanya ya sunan shi, ya faɗi suna, wani suna kake so, sai ya faɗi wani babban mai kuɗi, sai ce Dangote. Wanda ya musulunta aka ce wani suna yake ce, ha, Dangote wannan fa, ko yana so a sanya mai Dangote. To kaga tun daga nan kai ka san musulunci gashi nan gashi nan ne. Allah ya kiyaye. Na mada Abul As bil'ir. To magana ta tsinke, magana dai kenan. Bayan wannan magana kawai sai suka saka mashi raƙumansa, shi kuma kamar ya kama hanya da wannan ayari na raƙumi, wa ma alaihi da wa ma alaiha, da duk abin da ke kansu na kaya.
Ma'ana sahabban nan ba abin da suka ɗauka, ba abin da suka ɓoye na wannan dukiya. Ku duba wani gaskiya da riƙon amana da nuna cewa duniyan nan da dukiya ba ta abin nan, ba ta hannunsu, ba ta wannan, ba ta yaki da suna, ba ta zuciyarsu. Amma kai da a Najeriya ne aka ce an kama kayan wani, kila a ce ɗan smogal ne, aka ƙwace tirelolin shi na shinkafa da ya shigo da su, sannan sai aka je aka daidaita aka ce to a saki tirelolin, ai shinkafan nan sai dai buhunan da ya gani. Sannan bayan an sake shi sai an yi wani dil na cewa fa dole fa sai ka ba da kaza. Subhanallah, akwai wani labari ko gaskiya ne ko kuma ana ma bare bare tsiya. An ce ɗan Kanuri ya zo kasuwanci a Kano. To bayan da aka ya je da kaya, Kanawa suka yi mai welcome, aka abin nan, aka mai maraba, aka sauke kaya, sai aka ce to an guro sai a je a yi aski, ga hura kuma. Aka dawa mashi hura, ashe hura an cika ta da ƙwaya. Saboda haka yana shan hura, saboda haka sai bacci ya kama shi, ya rasa inda yake. Kafin sadda zai tashi bacci an riga an yi gaba da dukiya ba komai, shi ko bai san waɗanda ya ba dukiya ba. Me zai faɗa? Yana tashi kawai zai ya aka yi ce ta sha hura ta yi aski. Ina ji Fulani za su ji daɗin wannan labarin. Sai dai ce ta sha fura ta yi aski. To me ya faru? To in ba ku yi haƙuri, yau kuma na ku faifan aka taba. To kun gani abin da ke nuna, kun ga Kanawa sun yi abin nan, sun yi kwana. Dama ana yaba ma Kanawa musamman da yawan su dai okaye dara idan ta shafi wannan dukiya. Saboda suka sa ɗan Borno ya aski, suka ba shi ƙwaya ya sha, suka gudu da kaya. Wa zai tambaya? Ba tambaya, babu Hausa kuma zai ce ta sha fura ta yi aski, ta sha fura. To me ya faru daga nan? Ba san me. Allah alam. To Abul As ya kama kaya ya tafi zuwa Makka. Falamma balagaha adda li kulli dhi haqqin haqqahu. Bayan da ya isa Makka, adda li kulli dhi haqqin haqqahu, ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, ya maida ma kowa kayansa. Thumma qala, sa'an ne ya ce, ya ma'ashara Quraish, hal baqiya li ahadin minkum indi malun lam ya'khudhu? Yace ya ku taron Qurayshawa, akwai wanda dukiyansa ta rage a hannuna wanda ban bashi ba? Qalu la, suka ce a wa jazakallahu anna khaira. Suka ce Allah ya maka sakayya da alkhairi, ya ba kowa haƙƙinsa, ya isar da amana. Suka ce qad wajadnaka wafiyan kariman, mun same ka mai matukan cika alkawari ko mai karimci. An yi kasuwanci, ribar da aka samu ya ba su, uwar kuɗi ya ba su. Saboda haka nan sun tabbatar da riƙon amanansa. Kala, to sa'an nan sai ce, amma wa inni qad waffaitu lakum huquqakum, ce to ku saurara, na mayar da kowa haƙƙinsa, na ba kowa haƙƙinsa. Fa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yace to na shaida, na shiga musulunci, ina mai shaida cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kadai, wa anna muhammadar rasulullah, kuma annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta. Kun ga nan ma ya aika wani babban saƙo. Me babban saƙon? Bai musulunta da haƙƙin wani ba. Da ya zauna can a Madina misali, ya musulunta ya riƙe masu dukiya, me za su ɗauki musulmai? Ai dama kawai macuta ne, dama mayaudara ne. Saboda haka abin da addinin nasu ya masa umarni da shi kenan shine abin da ya yi. Kuma za ka ga cewa yau abin da musulmai ke yi kenan, Hulɗa na haɗa su da wani wanda ba musulmi ba, to sai sun cuce shi. Shi ya sanya za ka ga inyamurai a kasuwa, dan ka ce wallahi tallahi sun ɗauke ka tasha, su ma suna cewa wallahi tallahi. Kai in ma suka samu wani wanda ya ce wallahi tallahi sun ɗauke shi maƙaryaci ne kawai dan ya cuce su yake faɗan hakan. Wanda a da lokacin da 'yan arewa suke kasuwanci zuwa waɗannan ƙasashen, babu wani mai gaskiya kamar Bahaushe ɗan arewa mai kasuwanci, sun yadda da shi. Amma yanzu babu wani wanda yadda, sai ɗaiɗai sai ɗaiɗai ku. To haka abin nan yake. Allah sawaka, Allah kyautata mana ɗabi'unmu. To Abul As ya musulunta, kaga ya aika da saƙo cewa musulunci addini ne na gaskiya da riƙon amana, kuma ba addini ne da ke umarni ko kuma goyon bayan mutum mabiyin musulunci ya riƙe haƙƙin wani wanda ba musulmi ba. Amma yanzu kamar wani abun yaudara gadara ne ma, ila a ofis a haɗa kai a ɓoye fayil ɗin wani, kai ƙyale su aljihun wane ne, aljihun baya ko wane ne da sauransu. Ko kuma in ya ci dukiyansa ya ce wa aljihun ba, to kai aljihun gaban ka je ka ga abin da zai same ka lahira da cin dukiya ko ba ta musulmi ba ce ba. Saboda haka in ana wasa to mutum ya daina, haƙƙi haƙƙi ne. Ya ce wallahi ma mana'ani min al-islami inda Muhammadin fil Madinati illa khawfi an tadhunnu anni innama aradtu an akula amwalakum. Yace wallahi ba abin da ya hana ni musulunta a Madina wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam face tsoron da nike na cewa za ku yi zaton cewa dama na karɓi dukiyoyinku ne da nufin in yaudare ku in ci maku dukiya. Shi ya sanya ban musulunta a can ba sai da na zo na mayan maku da kayanku, kowa ya tabbatar da cewa kayan shi ya shiga hannunsa, sa'an nan na nuna na faɗa muku cewa na musulunta. Falamma addaha Allahu ilaikum wa faragtu zimmati minha aslamtu. Ce to kasancewa bayan Allah ya taimake ni na mayar da dukiyar nan zuwa gare ku, dukiyoyinku zuwa gare ku, wa faragtu zimmati, na sauke nauyin da ke kai na wannan dukiya naku, aslamtu, kawai shine na musulunta. Thumma kharaja hatta qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan Abul As ya kama hanya, ya bar Makka, ya kama hanyar Madina. Fa akrama wifadatahu, ya je ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya girmama bakuncinsa, ya yi mashi karimci, ya karɓe shi karɓa ta girma. Wa radda ilaihi zawjatahu, sa'annan ya mayar masa matansa Zainab. Ku duba wannan sa'a, shi yasa nake cewa shi Abul As wato dan sa'a ne. Za ka ga duk inda ya shiga, ya shiga cikin matso-matso iri-iri, Allah ya fidda shi. Can da aka je yaƙin Badar aka kama shi, Allah ya fidda shi. Ya zo ya shiga kasuwanci, sa'an nan ya zo ya rashin sa'a ya rabu da ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mata. Ya zo aka kama shi, Allah ya fidda shi, ya karɓa aka ba shi dukiyoyinsa. Ya zo ya yi sa'a kuma aka ba shi mafaka. Ya zo aka maida mashi kayansa ga baki da, sa'an nan ya musulunta. Bayan da ya musulunta, bayan shekaru ya koma Madina. Sa'an nan kuma duk tsawon wannan lokaci Zainab ɗayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta yi aure ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida masa abin nan, ya maida masa matansa. Kuma yadda muka faɗa a wancan lokacin cewa bai musulunta ba sai qubail al-fath, gabda fatuhu Makka, wanda yake an yi shekara ta 8 bayan hijira. Tun daga rabuwansu bayan Badar kaɗan da aka kama shi a Badar aka sake shi, ya rabu da Zainab. Tun daga wannan shekara ta biyu, bayan shekara ta biyu har sai shekara nawa, shekara ta 8 kusa da fatuhu Makka, a lokacin da ya musulunta. Amma duk tsakanin waɗannan shekarun, saboda kasancewar shi ɗan sa'a, Allah ya taimake shi, Zainab sai da ya musulunta, manzo sallallahu alaihi wasallam ya maida masa abin nan, ya maida masa matansa.
Wa kana yaqulu anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa dangane da Abul As, yace haddathani fa sadaqani wa wa'adani fa wafali. Yace ya man mun yi magana da shi, ya gaskata, ya nuna min gaskiyarsa a cikin maganar da muka yi. Wa wa'adani kuma ya mun alkawari, wa wafali kuma ya cika min alkawari. Mun faɗi wani irin magana suka da manzo sallallahu alaihi wasallam ko? Kuma mun faɗi alkawarin da yau manzo sallallahu alaihi wasallam ya cika masa. Kafin a sake shi a matsayin fursunan yaƙi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi mai lallai yana zuwa Makka ya tattaro Zainab ya turo ta Madina. Yana zuwa kuma ya cika wannan alkawari da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mai da Zainab wajen mahaifinta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan abinda mai littafin ya rubuta ko kuma ya tattara dangane da tarihin rayuwar Abul As bin Rabi' ya kawo ƙarshe. Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi da dukkan sauran sahabbai, ya ƙara ɗaukaka darajar su a cikin gidan aljanna. Nan za mu dakata, ina jin muna da 'yan mintutuka kaɗan, ƙila za mu iya ɗaukan wani darussa za mu iya ɗauka a rayuwa dangane da rayuwan Abul As bin Rabi'. Na'am.
Kafin ne ma ne abin da ya dore muke na sanin.
Na'am.
Ita Zainab ya ake hata ta kasance tana matan shi wannan alhali kuma ga matsayin yayin da shi kuma ba musulmi na yau.
To duk mun yi wannan bayani, yake cewa abin da ya ɗaure mai kai shine ta yaya Zainab ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance matar Abul As, alhali ga matsayin iyayenta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Khadija a matsayin musulmai na farko, kuma manzon Allah shine ma tushen musulunci. Mun faɗa ai ba ita kaɗai ce ba ma, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su uku ne, duk sun yi aure. Kuma waɗanda suka aura, tunda a lokacin babu doka na maganar cewa aure ya haramta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko aure ya haramta tsakanin wane da wance iri kaza, da abubuwan da dokokin hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum zuwa ƙarshen wannan aya ta suratul nisa. Kasan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya fara kira na musulunci, abinda kafirai suka haɗu suka ce kuma ku maida mai, ku kori ƴaƴan nashi ma, suka ga ma mazajen su ku kori ƴaƴan nashi ma, kawai ya zama cewa hankalin shi ya koma gare su, kawai ran shi ya ɓaci. To su biyun da Ummu Kulsum da wannan Ruqayya ko, duk sai mazajen suka sake su. So alhamdulillah magana ta kare. Shi kuma Abul As aka je aka kai mai tayin cewa ya saka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗiyarsa, ya ce wallahi ba zai sake ta ba, shi yana ƙaunarta yana son ta. To shi kuma ake sallallahu alaihi wasallam lokacin nan babu irin wannan dokan, ba zai tilasta mashi ba. Saboda haka nan ta kasance dai matan Abul As. To lokacin da abin da ya faru ya faru a Madina, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba sharadin cewa yana koma Makka lalle lalle ya sako ta. Saboda haka nan abin da ya faru kenan, ba wannan shine dalilin da ya sanya suka kasance matayen waɗannan mutanen, amma kuma Allah ya zo ya raba su. Wannan kuma da ya zo ya musulunta, Allah kuma ya mayar mashi, ya masa tukuici musuluncin da ya to ai wannan ya wuce ma tukuici ko? Dan tukuici dan wani dan kankana abu ne ake ba mutum. An ba maida mutum aure da diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba alkhairin da yafi wannan. To abin magana bayanin kenan insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, abinda darasin da na samu a wannan
Alkawari da riƙon amana darasi na ɗaya kenan. Ina ka samu darasin alkawari da riƙon amana?
wajen da ya anshi kayan
Na'am.
yake yin sana'a da kuma gurin da aka ce ya farko ta.
Duk ya cika. Ya karɓi kayan su Qurayshawa na kasuwanci kuma ya mayar ma kowa kayansa yanda suke sa'an nan da alkawarin da ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika masa. Amma yanzu in ka ba mutum kaya, musamman yanzu ɗin yadda ake magana kidnapping ɗin nan, ai sai a ce da trailer da direban duk an yi kidnapping ɗinsu. Alhali ya je ya sai da kaya, ya karɓi kuɗi, sannan motar ma sai a salwantar da ita.
Ko kuma a ce abin nan wani abu dai ya faru saboda rashin amana irin na mutumin yanzu. Allah ya tsare. Wannan babban darasi ne ƙwarai da gaske. Na'am. Alaikum salam. Na'am, na'am, na'am. Karrama bako, girman bako. Akwai darasi na girman bako, kamar yadda muka gani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Zainab akrimi mathwahu, ta girmama matsayinsa, ta mai liyafa. Sa'an nan kuma lokacin da abin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya akwai darasi guda wanda yake da har yanzu magana karrama bako wanda shi ma mun wucewa zai tuna. Eh? Banda wannan wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Zainab ta girmama shi ko? To na'am, mu ɗauki wani darasin sai wannan. Na'am, jazakallahu khairan. Eh.
Idan mutum ya zo wajen ka neman taimako ko mafaka, taimaka mai.
In mutum ya zo neman taimako ko mafaka a wurinka, ka taimaka masa. Eh, to ai kaga ita ma mafakan shi mutumin wani iri ne, sa'an nan kuma me yayi? Eh, idan ɗan kidnapping ne ya zo ya nemi mafaka a wurinka, ko kuma ya yi laifi ya je ya yi wata ɓarna wani wuri can, ya zo ya nemi a rufe asiri a bashi mafaka. Eh?
Misali, idan mutum
Abinda za ka ce dai, idan mutum ya nemi taimako, wanda yake a ƙa'idar shari'a ana iya yin shi, kuma kai kana da halin yin wannan taimakon, to kada ka taɓar da shi, ka taimaka masa. Wannan shine darasin. Kokari ka taimaki mabukaci wanda ke buƙatar taimako a lokacin da yake buƙatar taimakon, matuƙar taimakon wanda bai sa'a ma shari'a ba ne, kuma sa'an nan wanda zaka iya ne. Yawwa, na'am, abin ya fito. Alaikum salam wa barakallah.
Iya magana.
Iya magana kaman ya?
Da maimakon annabi ya ba su umarni kai tsaye ya yi.
Maimakon manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni kai tsaye, to ba iya magana zaka ce ba. Wato ɗabi'a ta girma, ɗabi'a ta tawali'u, humble, ka san abin da ake cewa humility, eh? Wato mutum ya kankan da kai duk da yake wato ya fi ƙarfin abu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maimakon ya ba da doka ya ce maza maza ku sake abin nan, amma sai ya ce me, in kun ga za ku sakan mata fursunan yakinta, ku mayar mata da abin wuyanta, to ku aikata. Sa'an nan ya sake cewa lokacin da aka kama raƙuman Abul As, sai in kun ga za ku mayar masa da dukiyansa, to abin da muke buƙata kenan. In kuma kuna ganin cewa ba haka ba, to haƙƙin ku ne, za ku iya riƙewa, ba ku yi wani laifi ba. Ku duba irin wannan ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wanda zai iya yin wannan. Kana da matsayi, an kama wani naka, ko kuma wanda yake kamar a yare irin na Najeriya, kana da interest. Yanzu ana yin laifi an kaka mutane, yanzu zaka ga waya, wannan oga ya ce I have interest, ina da interest in the case. Barna ce fa, amma yana da interest a saki mutum, ko kuma a yi haka, ko wata ciwa-ciwa ce za a yi wani abun nan, wani ciwa-ciwa za a yi na kuɗi, ya ce yana da interest. Amma manzo sallallahu alaihi bai yi haka ba. Kaga wannan babban darasi ne da ke nuna ma mutum wanda yake da matsayi ya zama yana da tawalu, yana da kankan da kai, yana magana wacce yake ke nuna wato ɗabi'a ta girma da kuma ɗabi'a na nuna shi bai ɗauki kansa wani matsayi ba, duk da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yafi kowa gaba ɗaya a halittar Allah. Amma ku duba irin wannan babban darasi ne za mu koya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mutum ya zama mai
Ya zama mai riƙo amana, an faɗi wannan, ce tunanin wani.
Alkawari.
Eh? Shi ma ina jin duk shi ne ka faɗa guda biyu ko? Cika alƙawari an faɗa, shi ma cika alƙawari.
Ba a tursasa.
Na'am?
Ba a tursasa mutum ya karɓi musulunci.
Ba a tirsasa mutum ya karɓi musulunci, ba a tilasta mutum ya karɓi musulunci. La ikraha fid din. Kun ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Ba za ka bar Madina ba tunda dai har ka shiga hannu, ko dai ka musulunta ko in sa a kashe ka. Eh? Kun gani? Amma bai mai ma magana ba, su sahabbai ne suka mai wannan tayi. Shi kuma ya ce ina ba zai shiga sabon addini, addinin musulunci ba, alhali yana matsayin mayaudari. Kun gani? Duk ga sunan manya-manyan darussa. Eh?
Darasin kuma za mu iya ɗauka.
Na'am?
Darasi wani darasi da za mu ɗauka.
Na'am. Na'am.
Zamantakewa ta gaskiya da amana tsakanin miji da mata. Da yadda wannan zamantakewar da suka riƙon amana har da suka rabu, ya yi kwaɗayin ya zo wajen ya samu mafita kuma ta ba shi nauyin kai.
Eh, zamantakewa da riƙon amana tsakanin miji da mata. Haga wato sun yi zamantakewa wato kyakkyawa ta son juna, kuma wannan son junan ya sanya kuma can daga ƙarshe Allah ta'ala kuma ya sake maido mashi da ita. Da tana yiwa lokacin da suka yi zama ya cutar da ita, ya gallaza mata, to ko da ya musulunta to za ta ji tsoro, ci irin wancan halin kan zai iya ci gaba da shi. To wannan yana nuna cewa a zama na riƙon amana tsakanin wato ma'aurata. Akwai darussa dai manya-manya fa har yanzu. Na'am.
Wannan akwai darasi inda ya ba ƙanin shi game da amanar matar shi cewa ya kai ta wajen wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi. Har ya yi miƙa ma Qurayshawa na yi niyya.
Shi ma magana riƙon amana ne. Yadda yayansa ya bashi umarni na cewa ya bayar da ita hannu da hannu, to sai da ya tabbatar da cewa bayar da ita hannu da hannu, sa'an nan ya abin nan, sa'an nan ya koma ya isar da amana shi ma da aka bashi. Na'am. To ina ga dai saboda yanayin lokaci sai mu abin nan, sai mu dakata a nan. Akwai darussa gaskiya dai masu yawa waɗanda muka koya a cikin wannan tarihin rayuwar wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abul As. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu yarda. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin koyi da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah madaukin sarki ya mayar da bayan Allah waɗanda aka tarwatsa daga gidajensu ko suke kame a hannun waɗannan bayan waɗannan mutane. Allah kuma ya shiryar da su. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan bala'i da ke faruwa na kama 'yan adam da tarwatsa su da korarsu daga gidajensu da kwatan musu dukiya da sauran irin bala'o'i da suke faruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu, ya yi mana dukkan abin da ke damun mu. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani da aiki da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana tsoronsa, ya yarda da ayyukan mu, ya yarda da mu. Allah madaukin sarki ya mana gafara, ya sa mu cika da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aljanna ce mu koma mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.